Mai sauraro, Assalamu alaikum. Masarautar mu kashi na 7. Ko da yake a fili yake Fulani na da matuƙar kirki, sannan tana ƙaunar 'ya'yan Askirama da zuciya ɗaya kamar yadda ke ƙaunarta. Hasada ce kawai da kishi irin na mata za su sa a kushe Fulani Bilkisu kowane hali nata, domin ita ɗin ta yi ta kowane ɓangare. Ba su bar sassan ba sai ana gab da kiran sallan magariba. Shi ma ɗin sai da ya mayar ta biyo bayan su don ganin uwar da suke kullawa a unguwar Fulani Bilkisu. Wajen awanni 2 tana shigowa ta ce in ya gama ya je, ya gumsa da bakinta na jiransa. Dole suka yi haramar tafiyar. Yana gaya wa Fulani gobe in ya dawo daga hawan kilisar da za su yi zai dawo ya ga Zara. Ta yi murmushi ta ce Zara na murna da dawowar wannan babban yaya nata mai ji da ita, bakon Amsterdam. Murmushin da ya ƙara masa kyau da ilhama, ya sunkuyar da kai sannan ya fita. Ya bar ƙanshin turarensa Invictus by Paco Rabanne a sassan Fulani baki ɗaya. Za ta wuce ɗaki ta hango Sa'ade na leƙe a tsakanin ƙofa. Murmushi ta yi ta ce uwar gulma. Sa'ade bata ankara ba sai ganin Fulani ta yi a gabanta. Sosai tana ta razana ta ja da baya. Fulani ta ce uban me kike leƙawa? Ta zumbura baki. Ni ba abin da nake leƙawa, maganar maza na ji, ni kuma na san maza ba sa shigowa sassan nan. Fulani ta ce to ina ruwanki da ko suwaye, ko mazan na so mu kawowa? Wallahi ki kiyaye ni, ba na son gulma. Ba ruwanki da duk abin da bai shafe ki ba a gidan nan, dan kuwa ba gidan ubanki ba ne. Kara ki ubansu yayi. Hawaye suka ciko idon Sa'ade. Ba yau Fulani ta soma cin mutuncin ta ba akan kankanin abu ba, amma sai ta ji na yau ya fi na kullum ƙona mata rai. Ta yi alkawarin ta daina mayar wa Fulani magana, amma tsabar bacin rai bata san sadda ta ce cikin hawaye ba. Tunda kin ce ina da ɗan uwan uba, ki kai ni wajen sa mana. Fulani ta ce an ki a kai ki, a nan za ki zauna. Zaman agolanci, zaman da ubanki yake guje maki, gashi ya same ki bayan ransa. Enjoy. Ta fice ta rufo mata ƙofa da ƙarfi. Ya gumsu ta dubi Yarima yana shigowa babban falonta bayan dawowarsa daga masallaci sallar isha. Hararsa ta yi cike da ƙuna da jin haushi. Ba ƙaramin haushi ya bata ba da ya ja ƙannansa suka tafi sassan Bilkisu suka shantake bata san uwar da suke yi ba. Abinda ba za ta taɓa lamunta ba ne wata alaƙa ta shiga tsakanin Yarima da Fulani Bilkisu. Shi ma a sammace mata shi yadda aka sammace ubansa. Yana zama ta soma faɗa, ya Maira na taya ta. Ka san tsakanina da ita ne? Da za ka je ka rashi a unguwarta har ta baka abinci ka ci? Me haɗinka da ita? Gara kowa da ita. Ita ce annamimiyar gidan nan baki ɗaya. Kai baƙo ne baka san komai ba. Don haka ka tsaya a matsayinka na baƙo. Ka kama 'yan uwanka da na haifa kaɗai. Ban yarda da wani haɗin kai na munafunci ba. Kowa ya zauna da wanda uwarsa ta haifa. Inda Sabo ya saba da halin mahaifiyarsa na kishi da ƙorafi akan abokan zamanta. Don haka bai wani damu ba har ta iya faɗan da za ta iya ta bari. Ta koma hirar arziki. Duk abubuwan da ke faruwa a gidan sai da ta labarta masa, wanda ya shafe shi da wanda bai shafe shi ba. An labarin Bilkisu ta ɗauko ya daga inda ba su sani ba, tana ɓoyewa a sassanta sai da ta bashi, saboda a da haihuwa ta ki tsaya mata. Kaga yar? Dan an ce suna kama sosai, ni ban ga kowa ba, ya faɗa, sounding uninterested. Sannan ya miƙe ya ce da ita zai je ya kwanta don a gajiye yake sosai. Yau sun sha yawo. A matsayinta na mai girki ita ke da turakar mai martaba yau. Lokacin shigarta na yi, ta bar ya Maira da yaranta ta tafi, kasancewar a nan za su kwana, sai gobe za su koma biyu. Da sallama ta shiga ta samu Malam Gubro yana addu'a ya fuskanci alƙibla. Sai da ya gama ya shafa sannan ya ankara da shigowar ta ɗakin. Ya dube ta daga inda yake zaune. Ya soma magana cikin yanayin da ta kasa fassarawa. A tabbatar da duk bayan da aka zaɓa wa Yarima babu mata a ciki. Maza kaɗai ne yarda su yi masa hidima har ya koma. Yanayin fuskar Yaya Gumsa ya nuna ɓacin rai tsantsa. Har sai yaushe mai askira zai daina yi wa Sagir kallon tsohon laifinsa? Abu an yi shi tun ƙuruciya, amma har gobe ɗanta mai laifi ne, ɗan kowa tsarkakakke. Dubi Yarima dan Allah, wanke hannu ka taɓa. Me zai yi da wasu matan bayi? Yaya Gumsa ta juya kai cikin takaici ta ce, to a yi masa aure mana, wannan irin takunkumi haka? Sarki ya karanto tarin ɓacin ran da ke cikin kalamanta, kuma ta yi maganar ne da alama ta daɗe tana cin ta a zuci. An kai mata ɗa wata uwa duniya an yasar, ba wanda ya damu da lahalin da yake ciki, kuma a yanzu ma ana nufin ya koma babu aure ko me. Ta san duk laifin Waziri ne, dan sai abin da ya ce Askira ke amfani da shi. Idan kuwa bai ce lokacin auren Yarima yayi ba, mai askira ba zai taɓa zancen auren nasa da kansa ba, saboda kawaici irin nasa. Me kike ci na baka na zuba Fulani? Akwai abin da nake jira ne, zuwa wani lokaci da zai dawo baki ɗaya. Nan da nan fuskar Yaya Gumsu ta washe, wani farin ciki ya bayyana akan kyakkyawar fuskarta. Ta gyara zama ta ce, Alan Gubro, sai a san daga masarautar da ya kamata a ɗauko masa mata tun yanzu. Ni.
Ni in so samu ne, na fi so a masarautun wajen Borno kamar Kano da Bauchi. Su ne kawai zan ce masarautunsu sun fi namu, kuma auratayyar mu da su zai ƙara wa masarautar Askira kima a sauran masarautu tsararrakinta. Sarki Yusufu sauraron ta yake absent mindedly a daidai lokacin da wani baƙon tunani ya baƙunce shi. Ya Gumsu sai gani ta ya miƙe zuruf kamar an tsikare shi ya nufi hanyar waje. Sai kawai ta biyo shi don abu ne da bai taɓa yi ba. Fitowa a lokacin da ya riga ya shiga barci. Sai gani ta kai tsaye ya doshi sassan Yarima Sagir cikin takun shi na alfarma. Yana so ya tabbatar da idanunsa Yarima lafiya yake zaune ko yau ma ya kama 'ya'yan matan ya danne. Dogarawa da ke gadin ɓangaren Yarima tuni suka wangale ƙofofin suna bawa sarki da yawa Gumsu hanya. Da suka doso ɗakin barcin Yarima, sai mai martaba ya ɗauke ƙarar ƙafafunsa, saɗaf saɗaf yake takawa, yayin da yawa Gumsu tashin hankalin bata san me Yarima yake ciki ba ya ɗugunzuma zuciyarta. Sarki na zuwa ya danna kai ɗakin ya tabbatar yana ciki, sai ya same shi bisa darduma yana sallah. Ya Gumsu na jin nanoyar ajiyar zuciyar da Alan Gubro ya sauke. Ya yarda ko Yarima bai daina halinsa gaba ɗaya ba, akwai improvement kashi 70 cikin halayensa na yanzu, wanda ya ƙara masa ƙarfin gwiwa akan sabon tunanin da ya bakunce shi a daren yau ba tare da ya taɓa kinsawa zuciyarsa ba. Ya ƙudure kafin ya gabatar da ƙudurinsa ga kowa zai yi istikara ya nemi zaɓin Allah. Juya ya yi ba tare da ya ce komai ba. Ita ma ya Gumsu ta bi bayansa. Da sa'an maganar ta ne cewa za ta yi a dai dinga kyautata wa ɗan adam zato, da ba sa'an maganar ta ba ne sai ta ƙunshe a barta a cikinta tana ƙunƙuni cikin ranta. Haka kawai kamar shi kaɗai ne fitinannen ɗa a gidan nan. Ta manta cewa adadin soyayyarka akan mutum adadin damuwarka gare shi. Sannan 'ya'ya ababen kiwo ne ga iyayensu, wannan umarnin Ubangiji ne. Mai Askira bai kwanta ba a ranar sai da ya gabatar da sallar istikhara akan ƙudurin da ke zuciyarsa. Ita kuma ya Gumsu ta kwanta zuciyarta ƙal. Akalla dai daga yau zai sassauta zargin Yarima a ransa. Kwana biyu kenan Sa'ade da Fulani ba su haɗu ba, kowace fushi take da ‘yar uwarta. A jiya Yarima ya ƙara shigowa kamar yadda ya yi alkawari, amma dai bai daɗe ba. Yaya Gumsu ta aike shi da aiken kira, dole ya yi sallama da Fulani ya tafi. Yau dai Sa'ade ta yi wa kanta faɗa, bata yi musu laɓa ko leƙe ba, amma tana jiyo tashin sautin muryar Yarima mai kauri da zurfi, husky, a lokacin da yake magana da Fulani. Ta fahimci ko ma wane ne bakon nan mai matsayi ne sosai a gidan nan, tunda har yake shiga ko ina ba shamaki. Idan ka ƙara shiga unguwarta, Allah ya isa ban yafe maka ba. Ya Gumsu ta faɗa a zafafa tana nan farfashi. Munafukar baiwar da ta gaya mata abinci Bilkisu ke bashi yana ci wanda ba san me aka zuba a ciki ba. A firgice ya ɗago ya dubi ya Gumsu. Me ya zafi haka ya Gumsu? Ta rare shi kamar idanunta za su faɗo. Ai har gara ya riƙe wa Hibbana akan Bilkisu, ita ce ta ɗauke ta mutum, take kuma bata girmanta na gumsin gari, ba wannan mai yi wa kowa kallon bai isa ba. Bayan bata aje musu komai ba sai katon kashi da yar da ita da babu duk ɗaya. Ubanka ne yayi zafin. Na ce ubanka ne yayi zafin Yarima. Ba shiri ya sadda kansa, amma hakika ya firgita da kalamanta. Ya kuma tabbatar kishinta da Bilkisu ba ɗan kaɗan ba ne. Sauran matan ma ai ya shiga unguwarsu, amma ko so ɗaya bata yi magana a kai ba. Allah ya wuci zuciyarku ya Gumsu. In kun yi haƙuri ni ba mazauni ba, tafiya zan yi, babu mai sake gani na nan kusa. Ya juya ya fita ba tare da ya bi ta abincin da ta shirya masa ba. Ko da ya kuma ɓangaren saransa a ɓace yake, baya son wannan halin na ya Gumsu tun yana ƙarami, balle yanzu da ya girma ya mallaki hankalin kansa. A ganinsa a matsayinta na babba kuma gumsin gari, kamata ya yi ta kama girmanta, ta rungumi kowa da ke ƙarƙashin sarki, tunda shi ya ɗauko da kansa ya kawo ya haɗa cikin iyalinsa. To tabbas yana so ne. Ya samu sako daga jakadiyar sarki cewa mai martaba yana son ganinsa a gobe kafin ya shiga fada. Wanka ya shiga, sannan ya fito ya sauya zuwa fanjamas. Awaisu ya kira a waya yana daga tsaye jikin taga. Kana ina ne? Awaisu ya ce ga nan tare da ba'ana, wato mahaifiyarsa, tana min hira, amma yanzu zan taho. Hirar ta dai duk guda ɗaya ce tun isowar mu bata wuce ta aure. Wai har matar ta zaɓa min. Murmushi Sagir yayi ya ce, ai gara a taimake ka a lulluɓe a kaiwa wata mai tausayin, dan kuwa kai ba namiji ba ne, muna maza ne. In ba da hakan ba, a haka zaka tsufa baka taɓa morar ƙuruciyarka ba. Awaisu ya ce, garin tsufa a hakan dai, Allah ya gani ban taɓa yar kowa ba, balle in na haifa a taɓa min tawa. Sagir ya san magana ya gaya masa, dan haka ya cillar da wayar bayan ya ce da Awaisu, don't show me your ugly face, sai na neme ka. Washe gari bayan ya shirya cikin ɗinkunan da mai martaba ya aiko masa da su, sai kamshin Invictus ke tashi a ɗaki. Ya fuskanci alƙibla ya sallaci sallar duha. Idan akwai wata ɗabi'a mafi kyau cikin ɗabi'un Yarima Sagir, to sallar farilla ce akan lokaci da ƙoƙarin yin nafilfili babu gajiyawa. Bayan sallar farilla ko dai ba tare da ya haɗa da nafila, sannan sallar duha ba ta wuce shi komai bizin da yake ciki. Karfe 9 daidai ya tasan turakar mahaifinsa, duk inda ya gifta sai ya bar ƙanshin turarensa Invictus, inda duk bayi suka ci karo da shi sai sun faɗi sun yi.
Yi gaisuwa, sun yi masa kirarin da suka saba yi masa. A haka cikin takunsa na ƙasaita da sassarfa har ya isa falon da sarki ke ganawar sirri da iyalinsa, tare da Yawa Gumsu ya same shi yana karya kumallo. Ta sha ado cikin koriyar lifayan matan Kanuri. Bai taɓa ganin Yaya Gumsu da wata sutura ba lifaya ba. Da alama yau mai martaba cikin nishaɗi yake. Nishaɗin nasa baya rasa nasaba da kyakkyawan sauyin da ya gani a tare da Sagir tun zuwansa, da kuma na kyakkyawan ƙudurin da ke zuciyarsa. Yarima Sagir ya zube yana kwasar gaisuwa wajen iyayensa, su kuma suna amsawa with so much affection, wanda ya bayyana ƙarara akan fuskokinsu. Mai martaba ya zuba masa ido cikin murmushi ya ce, "Kamar ba Sagiru na ba, Sagir wanda ya tafi ya bani ɗan furar da shi kamar a bushe, wannan da ke gabana ai babban mutum ne, wanda ya kamata a ce zuwa yanzu ya ajiye mata huɗu da kwarkwarori a gefensa." Murmushi mai ƙayatarwa Yarima ya yi, wanda ba kasafai yake yin sa ba. Ya sake sunkuyar da kansa, Sarki Yusuf ya ɗan tsira masa ido kafin ya kira sunansa cikin sigar sanya bashi hankalinsa. "Muhammad Sagir, kafin mu yi kowace magana, ta aure ce kan gaba. Yanzu babu abin da na sa a gaba banda burin aurenka. Duk wani kyakkyawan ƙudurinka a kanmu ya cika. Ina fata zuwa yanzu ka samu nutsuwar da kake ganin zaka iya zama da iyali." Yarima ya muskuta cikin jin nauyi, kansa a ƙasa, bai ce komai ba. Aure baya gabansa ko kaɗan, don a ganinsa yanzu ne yake cikin 20th ɗinsa, yake cin ƙuruciyarsa da duk irin macen da yake so. Aure zai zamo tamkar takura ne da takunkumi a gare shi. Amma what if mai martaba zai yarda ya auri zaɓin ransa, Rose? In ita ya aura, ba za ta takura masa ba, za ta bar shi ne ya yi rayuwarsa yadda yake so. Ya ga cewa wannan ita ce damarsa ta ƙarshe da zai samu ya gabatar da zancenta. Idan wannan damar ta wuce, mawuyaci ne ka sake zuwa. Don haka ya tattaro dukkan courage ɗinsa ya ce. Ya gyara zama ya fuskanci babansa. "Alan Gubro, Allah ya ƙara maka yawan rai. Akwai yarinyar da na yi wa alƙawarin aure a can Amsterdam. Kusan shekara guda muna tare." Sarki Yusuf ya ji gwiwarsa ta yi sanyi, kuzarin jikin shi ya ƙare. Me yasa ya fara tambayarsa kafin ya faɗa masa nasa kyakkyawan ƙudurin a kansa? Yanzu duk abin da zai ce bayan wannan da Yarima ya faɗa zai zamo tankar ya yi imposing ɗinsa ne ga auren da baya so, tunda ya ce yana da zaɓinsa tuntuni. Zai zama auren force wanda baya cikin tsarinsa. Bai taɓa yi wa 'ya'yansa auren dole ba, daga matan har mazan. Kenan dole a matsayinsa na uba mai muhimmanta haƙƙin farin cikin 'ya'yansa da ya rataya a wuyansa, kuma shugaba mai adalci, ya ba wa Yarima dama ya auri zaɓin ransa kamar yadda nasa iyayen suka yi masa. "Kana da damar auren zaɓin ranka, Yarima. Allah ya yi albarka." Ya Gumsu ta tattara gira ta ce, "Haba mai askira, haba askira ma, haba gatan askira. Yaya ba a binciki gidan da ya nemo auren ba za a amince masa da gaggawa haka? Ko a ina ya nemo, in dai yana son ta, shi kenan." Yarima ji yayi kamar ya rungumi babansa, sai dai duk da haka yana cike da fargaba. Shin mai askira zai amince ya bashi goyon baya idan ya ji cewa Rose Bayahudiya ce wadda ba ta da addini, ko da na Kiristanci ne? Yaya Gumsu ta kasa haƙuri, ta ce, "A ƙagare. Sai ka faɗa mana su waye iyayenta, yau wace masarauta ce, sannan daga wace ƙabila ta fito." Jin Alan Gubro bai ce komai ba, sai idanu da shi ma ya kafa masa, ya fahimci shi ma yana son jin amsar. Akwai rigima a nan gaba, sai a kasance da mu a gaba domin jin ci gaban labarin.